Yaƙi da sauran tashe-tashen hankula sun yi sanadiyar mutuwar kusan mutane rabin miliyan a duniya. An tafka asarar kusan dala tiriliyan 20 a tattalin arziki a shekarar 2025. Sai dai a gefe guda, yaƙin ya samar da ƙazamar riba ta kusan dala tiriliyan 3. Shin suwa yake amfana da yaƙin kuma ta yaya? Idan yaƙi ya ɗau zafi, gwamnatoci na ƙara yawan kashe kuɗaɗe a kan makamai da motocin silke da sauran na'urorin yaƙi a cikin hanzari. Amincewa da waɗannan kwangiloli a cikin sauri na samar da ƙazamar riba ga kamfanonin ƙera makaman. Kamfanoni irin su na kan gaba a samun ribar yaƙi a yankunan da ake tashe-tashen hankula kamar Ukraine, Gabas ta Tsakiya har da nahiyar Afirka.
Hada-hadar makamai ta ƙaru ne a 'yan kwanakin nan saboda kowace ƙasa tana ƙoƙarin mallakar su ne domin kare mutuncinta da ɗiyaucinta. Domin yanzu a duniya duk ƙasar da take da wani irin tattalin arziki, matuƙar ba ta da abin da ya shafi tsarin tsaro wanda za ta iya kare kanta tare da samun ƙawaye da za su taya ta, to tana da kamar fuskantar wani ƙalubale nan gaba ko barazana ta yadda mamaya ko kuma a'a za ta iya ma kasa amfana da irin arzikin da take da shi.
Kamfanin Lockheed Martin na jihar Maryland a Amurka ya caɓa ribar dala biliyan 75 a shekarar 2025. Ƙasashen China da Turkiyya da Jamus da kuma Burtaniya suna sahun gaba a mallakar kamfanonin ƙera makaman yaƙi. A shekarar 2024, kamfanonin da ke ƙera jirage marar matuƙa wato drones sun samu kuɗaɗen shiga har dala biliyan 922. Sauran kamfanonin sarrafa makamai na duniya sun samu ribar dala biliyan 600 har da 32 a shekarar 2023. Sakamakon yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin Rasha da Ukraine da kuma rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Rikicin ta'addanci da ke addabar wasu ƙasashe na nahiyar Afirka ya sa gwamnatocin ƙasashen karkata lalitarsu ga kamfanonin ƙera makamai a ƙasashe irin su Turkiyya da China da Iran da Rasha da kuma Isra'ila.
Kashi 19 na makaman da ake saida a Afirka ta Yamma ko kudu ga Sahara, China ke saida su, sannan ƙasar Rasha ita ma tana da kashi 17.
A yayin da ni da ku muke kallon irin barnar da yaƙi ke haddasawa a akwatunan talabijin da kuma wayoyinmu. A bayan fage, ɗaiɗaikun 'yan siyasa da masana'antu na haɓaka tattalin arzikinsu da tashe-tashen hankulan. Fahimtar wannan tsarin yana da muhimmanci kuma yana nuna cewa mutuwa ko asarar wasu tashi ne da nasarar wasu.